To sai dai a daidai lokacin da wayannan malamai na makarantun firamare suka fito inda suke nuna damuwansu, shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa ya halarci wannan makaranta inda ya nuna damuwarsa tare da gayyatar da dama daga cikin wayannan malaman makarantu na firamare, inda suka tafi ofishinsa inda suka tattauna game da wannan batu. A cewarsa zai bibiyi wannan matsala domin ganin an daƙile wannan batu. Ga kaɗan daga cikin yadda muka zanta da shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa.
Sunana Honorable Gambo Muhammad, wanda aka fi sani da Zion, Executive Chairman na Kaduna North. To na kamo hanyar office, sai ga shi an kira ni cewa malaman suna shirin fitowa za su yi zanga-zanga. Ba ma zanga-zanga, ai ba su ma fara zanga-zangan ba. Shirye-shirye suke yi za su fito su yi zanga-zanga. Na yi maza na garzaya. Na je makarantar wanda aka fi sani da LEA Maiduguri Road. Na je na same su, na muka tattauna da su, na ji koken da suke ciki. A cikin fusatattun malaman sai na ce to su zaɓo shugabanni a cikinsu, duk da dai suna da shugabanni wanda aka fi sani da NUT, amma su ma sun ce su shugabannin ba za su saurare su ba. Sai na ce to duk da yake yanayi ne wanda kowa ya riga ya harsala, to muka bi dai Allah da ikonsa, muka samu dai muka kwantar musu da hankali. Sai na ce to su zo ofis da shugabannin NUT din da su duk shine muka zo muka zauna, sai aka fahimci juna. Magana ne na ake magana na ƙarin albashi da wasu dai maganganu naka da ya shafe su. To ni a nawa fahimtar ma akwai abin da ake kira communication gap, wato tsakanin shugabannin da su membobin malaman kenan, akwai ɗan tazara na samun bayanai na yadda ya kamata a magance yawancin matsalolin da ke fuskantar su.
Daga cikin wanda muka zanta da su sun koko akan a maimakon su ga ƙarin albashi sai suka ga an taɓa albashin da ya kamata a ce suka. Tattaunawan ku menene result ɗin abin da aka samu?
A to tattaunawa dai ni dai kamar yadda na gaya maka ni chairman ne na local government, ko ba aka bane? A cikin wannan kokin da suka kawo, na ce to yanzu za mu zuwa da shugabanni nasu na NUT, mu ji yaya, kamar da ka sani ne ni chairman ne, in ji menene ya aka yi, menene ya haifar da wannan, menene matsaloli. Idan muka ji sai mu ji in abun ne wanda yake za mu iya magancewa, ni zan iya magancewa, sai in kira ga baki ɗaya mu magance shi. Wanda ba zan iya magancewa ba ne, sai in kai hannuna ga inda za a magance mu shi wannan alamu. Sakamakon zaman da muka yi da su, wannan maganan zanga-zanga an janye shi, ba za su yi ba, bisa ga wasu tattauna da muka yi kuma an fahimci juna. Amma na ɗauki alkawari cewa yawancin wannan matsalolin da suka gabatar gaskiya ba zan masa alkawari ga baki ɗaya cewa gashi ba, amma duk inda ya kamata bi, hanyar da ya kamata bi, zan bi in ga yaya in tabbatar cewa sun samu abin da suke so, in Allah ya so ya yarda.
To mu dai a nan za mu ce da fatan za a samu daidaito a tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.